Gatan Marayu TV.
Ɗan uwa, kana tare da Gatan Marayu TV. Gatan Marayu TV tasha ce wadda take kawo muku labarai da rahotannai da abubuwan da ke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu, da ma sha'anin addinin Musulunci baki ɗaya. Ɗan uwa, a yau Gatan Marayu TV ta kawo maka wani babban shiri da wani kwamiti na 'yan agaji da ke jihar Kebbi a yankin Kalgo, wanda suka gabatar da wani muhimmiyan fareti, ma'ana wani atisayen na jami'ai na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, watan 'yan agaji, wanda a atisayen ɗin zai baka labari, zai baka mamaki da ma al'ajabi yadda kake ganin Ahlus Sunna su ma sun tashi tsaye, ba a bar su a baya ba a wurin ba da gudunmawarsu a kan sha'anin addinin Musulunci da musulmai baki ɗaya. Musamman a cikin wannan atisayen ɗin zai baka abin sha'awar, abin kallo, abin al'ajabi. Ɗan uwa, yi ƙoƙarin ka bi wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa domin ka faranta ma marayu da maraici rayuwarsu. Da wannan ne, ɗan uwana mai girma, zan haɗa ka da wannan bidiyon a farkon abin da ke faruwa a cikin wannan fili ko a cikin wannan farfajiya, wanda wannan babban masallaci da aka gabatar da wannan na garin Kalgo domin a neman tallafi da kuma gudunmawar al'ummar musulmi da musulunci zuwa ga wannan al'ummar wannan masallaci mai albarka. Wannan ya jawo hankalin Gatan Marayu TV domin ta zo da wannan rahoton domin al'ummar musulmai na wannan ƙasar su farka a kwanan da suke, musamman ma Ahlus Sunna, waɗanda sun yi bacci a sassa daban-daban bisa ga abubuwan da ke faruwa na matsalolin tsaro da sauransu. Gatan Marayu TV ba ta yi ƙasa a gwiwa ba da tabbatar da duk abin da ke faruwa a wannan yankin domin ta kawo muna don ci gaba da kuma wanke ƙwaƙwalwa na wannan al'ummar da ke cikin wannan yanki na Kebbi State, ma'ana a jihar Kebbi kenan. Ɗan uwa, a yi kallo lafiya a cikin amincin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ka taimake mu.
Wacce tuwon sarki ya fito? Wacce tuwon sarki ya fito? Wa ya kawo ka? One, two, three, four. Two, three, four. Two, three, four. Right. Attention, attention. Attention, attention, salute na forward. Two step backward, na forward. Up,
Masha Allah. Yanzu kamar ba suna son ka yi wannan rawar daji aka ce mata na sojoji. To alhamdulillah, yanzu sai abu na gaba, masu wasan kwaikwayo akan aikin agaji. Su za su zo su baje hajar su domin mu ga wane faɗakarwa, wane hannunka mai sanda, wane muhimmanci aga aikin agaji da ake so a nuna mana yanzu. Yanzu insha Allah masu wasan kwaikwayo ku muke jira domin su hito su ma su yi su gwada tasu bajinta. Ina masu wasan kwaikwayo, ina masu hannunka mai sanda? Ina?
Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya taimaka kan agaji, wayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo. Allah ya taimaka, a taimaka ma kan agaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ku taimaka min agaji. Wallahi ya jiyo da wanga. Wallahi muka ma ita. Ba. Allah ku taimaka mana Allah. Allah ya taimaka mana.
Akwai aikin da aikin agaji da aka koya muna wanda za mu taimaki mutum.
Yanzu dai idan kuna gani, yara ne guda biyu suna tafiya, guda ya samu haɗari ya karye ga ƙafa. To Allah ya sa 'yan agaji sun biyo, cikin iyawa Allah ga shi nan suna ba shi agajin gaggawa kuma domin a kai shi a ɗaura. Yadda ƙafar nan take haka an ka ɗaura ta, kuma haka za a ɗauka ta. Idan kuna gani dai tun yana kuka har yanzu ya yi shiru. Ga shi kuma cikin ikon Allah an ɗaura shi, to mu sani ba haka shina ɗaukuwa tunda babu gadon asibiti. Yanzu kun ga tun yana ihu, yana ihu, yanzu har ya Fara jin sauƙi. Wanga ɗauri da an kai mai kamar huhun goro, ina ganin babu abin da zai motsa na shi balle ya ji. Allahu Akbar. Allah, ku gani? Allahu Akbar. To kun ga kaɗan daga cikin aikin agaji kenan. Sannan muna amfani da wannan dama domin mu yi maraba da wakilan PA gwamna Alhaji Faruku Inabo. Muna musu lale marhaban da zuwa wannan taro mai muhimmanci.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri mana. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Wani wuri ne, wani wuri ne, ina ne? Nan ne. Ya haƙuri. Dama ko wani aiki da first aid ya koya muna. Yanzu insha Allah cikin yanzu za ka samu sauƙi. Kar ka damu ka jiya, wannan ba komai ba ne ai. Insha Allah yanzu za ka samu sauƙi insha Allah.
Wannan kuma in kun lura ba accident ba ne, amma maciji ya sare da cikin daji, ko da ya shigo cikin gari sai ya yi gamdakatar da ɗan agaji. To ɗan agaji ya faɗa mai cewa ba komi na ba, akwai aikin da aka koya musu na 'yan agaji. In maciji ya sari mutum, akwai abin da za su yi mai. To wannan dubarar da suka yi shine ainihin yanzu yake gabatarwa a halin yanzu, shine kuke gani yanzu. Kun ga na ɗazu accident ne, ai ya gwacce ga ƙafa. An ka ɗaura shi ikon Allah kuma an ka ɗauke shi, an ka tai ba tare da wata gaba tashi ta motsa ba. To shi kuma wannan maciji na sare. Dama abin da ake so, dafin maciji kada shi yawo cikin jikin mutum. In ya yawo yana kawo illa, yana iya kai har ga zuciya, yana iya kawo salwantar rayuwa. Amma sai an ka ɗaure baki inda ya cizai ɗin nan. Kun ga ɗan agaji sai da ya diba ya ga ina ne dahin ya shiga, to nan ne ya ɗaure. Yanzu dahin ya tsaya nan daidai inda an ka ɗaure, ba zai je gaba ba, ba zai je baya ba, ba zai sama ba, zai ƙasa ba. Baki inda ya sare, bakin nan an ka ɗaure. Ɗan agaji ba kowa ɗan agaji ba, amma yanzu bisa ga wannan kowa na iya zama ɗan agajin wannan cizon maciji. Gashi nan ya ɗaukai, to ko da wani ta kama haka za a yi mai. 'Yan agaji, mun gode, mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da gwada muna ɗan display ɗin da mun kai. To akwai ɗan bayani wanda nake son wa mutane bayani. Aiki na farko wanda aka yi, yakan kasance Allah ya kaddara kila kuna daji tare da wani wanda wata matsala za ta same shi ta rashin lafiya, haɗari haka in ya faru na kariya, ko kuma ka iske mutum daji dai cikin mutanen garin. Babu yadda za a yi ka taho da shi daji, ka taho gari da shi, to sai ka bi waɗannan hanyoyi. Lokacin da duka iske shi kaga kai ɗaya ne, babu yadda za ka yi, to ka yi ƙoƙari ka samu itace. In ka samu iccen nan mai gwafa, kun ga yadda mun ka haɗa wannan bawan Allah ɗin aka je da shi gari. Ko da ta same ka lokacin da duk haka ya faru gare ka, to ka san yadda za ka yi ka taho da ɗan uwanka asibiti mafi kusa ko kuma ga masanin ciwon abin nan da ya same shi. To dama irin waɗannan abubuwa muna yekuwa ne ga mutane domin mutanen karkara waɗanda ke zuwa a cikin daji wajen aiki, ko da abokin aikinka Allah ya kaddara wani abu ya same shi, to ka ga yadda za ka yi ka taimaka wa ɗan uwanka domin ka iso da shi asibiti mafi kusa ko kuma ga masanin wannan ciwo din. Sannan magana ta biyu, dama kun san saran maciji yadda yake. Maciji lokacin da duk ya sare ka, ba lokacin nan da ya zuba ma guba a cikin jikinka ba.
Lokacin da duk ya sare ka, saran nan da ya yi, wata kafa ta wadda zai huda domin ya yi ni, ya sa wannan dahi nashi wanda zai cutar da kai. To lokacin da duk ka samu saran maciji ga wani ko ga kanka, to ka ga matakin da za ka ɗauka. Matakin da za ka ɗauka shine na farko, lokacin da duk ya cije ka, to ka yi ƙoƙari saman bakin iyaka inda ya cije ka, sai ka ɗaure shi tantan. Akwai ɗauri guda biyu waɗanda muke yi. Akwai wanga da kulli za ka yi, akwai na tsutsuku, shi da wanda shi kuma in ka samu ko kaba ko bawa, duk abin da Allah ya hore maka wanda ka gani nan kusa, wanda za ka taimaka ma kanka ko ka taimaka ma wani ɗan uwanka, shi ne kana iya mirɗewa haka. Idan ka ji jijiyarka ta ɗan soma riƙewa haka, sai ka ɗan sassauta, har Allah ya gwada ma ka taho da shi gari ko kuma ka zo da kanka a cikin gari. Don haka ba tare da wani ɓata lokaci ba, kun ga yadda za ka yi, sai ka taimaka ma kanka ko ka taimaka ma wani ɗan uwa na kusa gare ka idan abin ya faru a daji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi aka ce ma gani ya kori ji. Bayan bayanan da suka gabata kuma ga shi nan abin ga. To yanzu abu na gaba, za mu ba kwamandodin nan dama domin su yi display kuma su yi discharging kansu.
Da aka juya.
Now, we are going to give their details to our state deputy discipline, Alhaji Shehu Jelani Kalgo. To remove headdresses, to remove headdresses. Up! Up! Left, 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 left! Allahu Akbar! Left, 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 left! Allahu Akbar! Left, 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 left! Allahu Akbar! Secondly, we are going to give their details to our Imam, Sheikh Imam Abdul Qadir Jelani Kalgo. Hip, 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 hip! Allahu Akbar! Hip, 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 hip! Allahu Akbar! Lastly, we are going to give their details to our detachment leader, Kalgo Detachment, Ustaz Nafi. Hip, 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 hip! Allahu Akbar! Hip, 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 hip! Allahu Akbar!
Ga baki ɗaya, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Magana ta gaskiya, a samu mutum mujahidi ɗan agaji wanda ya je gona baka tsere mai, a taho kuma wurin taimaka ma addini kuma ya tsere ma, to riba ta yi riba. Allah ya taimaka, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamin mu ba mai baki su fara jawabi, sannan kuma muna amfani da wannan dama domin mu yi lale marhaba da zuwar wato mai girma ES na Kalgo Local Government. Ranka ya daɗe, sannu da zuwa. Mun san juna da shi tun yana AEO. Har gashi kuma likafa ta ci gaba. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka. Za mu kira Malam Jalabib Abdulkadir domin ya mana karatun huɗuba. Jalabib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu ta yau za ta yi magana ne akan abin da ya shafi tuba da istighfari. Da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi muna muwafaka. Ya ku yan uwa musulmi, tuba abu ne mai muhimmanci ga al'umma ta musulmi. Dukkan wani abu da yake yi na asha, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son ka tuba. Ya ku bayin Allah, Allah yana kira ga masu imani su tuba ga Allah, tuba na gaskiya. Yiwa Ubangijinku ya yafe muku miyagun ayyukanku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa Allah ya gafarta masa zunubansa da baki ɗaya, in ma yayi in ma bai, dukkansu Allah ya gafarta musu. Amma duk da haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tuba ga Allah a kowane yini so 100. To ina da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce haka, ina ga mu da ba sahabbai ba, kuma ba wai tabi'i ba ko tabi'i tabi'i ba. Yana da kyau mutum ya yi abu na ta'asa, to shi gaggauta tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba abin mamaki ba ne dan kana aikin alkhairi a ce wane ka ji tsoron Allah ka tuba akan abin da kake yi, ba abin mamaki ba ne. Yana da kyau duk lokacin da aka tunatar da kai, aka yi maka nasiha, aka ce kai tsoron Allah ka tuba da abin da kake yi, ka tuba. Domin kada wani yini ya zamta ko da ka tuba Allah baya karɓar tuba. To shi na da kyau kowa shi amfani da lokacinsa shi gaggauta tuba. Dukkanin mu mun san wasu ayyuka da muke yi na ƙwarai ne ko kuma wanda ba na ƙwarai ba, kowa san irin abin da shi ke aikata. Ko malami ko ɗan agaji ko alaramma ko matashi ko tsoho ko tsohuwa, dukkan mu mun san abubuwan da muke aikatawa. To shi na da kyau kowane bawa ya gaggauta tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala kafin lokacin mutuwarsa ta zo masa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karan kansa yana tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. To ina kai, ya kamata a matsayin ka mai bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka ce maka tuba, to ka ji daɗi har ai maka nasiha domin ka tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yake lokaci an ce kaɗan ne za mu yi insha Allah.
خطبتنا اليوم تتكلم عن التوبة والاستغفار. الحمد لله الذي فتح لنا باب التوبة وأرنا أن يقبل منا وأن يمحو ذنوبنا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي صالحين في البدء اليوم، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضل أو هلك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، أيها المجتمعون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في كل حال ومكان وموطن وفي كل عصر وزمان. واعلموا يا عباد الله، إن من رحمة الله وفضله على عباد المؤمنين المتقين المستغفرين أن يتوبا، المستغفرين المتقين والمستغفرين أن فتح لهم باب التوبة ليتوبوا والمسيئين منهم، وهي هو مطلوب خلق الله السماوات والأرض لا تعلق حتى تطلع الشمس من مغربها. واعلم يا عباد الله أن التوبة واجبة على كل عبد مسلم كما قال العلماء التوبة، وجاء كما قال علماء التوبة، وجاءت من كان كما قال علماء التوبة وجبت من كذبت، فإن كانت معاصية بين العبد وبين الله، ومن كانت معاصية بين العبد وبين الله لا تتعلق بحق آدمي فلها ثلاثة شروط: أحدها أن يقبل عنها المعاصية، والثاني أن يندم على فعلها، والثالث أن يعزم ألا يعود إليها أبدا. فإن فقد أحد الثلاث لم تصبها توبته. وإن كانت معاصية تتعلق بأدمي فشروطها أربعة، هذا ثلاث المذكورة، ويبرع من حق صاحبها، فإن كانت مالا أو نحوه رده إليه، وإن كان الحق القذف ونحوه مكناه منه أو قال عفوه، وإن كانت غيبة استحله منها. عباد الرحمن، قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال تعالى: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. رواه مسلم. وهذا هو ما تيسر من خطبتنا في مقامنا هذا. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.